Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwa masoya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam masu bibiyan ma cikin wannan shafi namu, da fatan kuna fahimtar wato abubuwan da muke kaddamar muku a cikin wannan shafi na abin da ya shafi sallah. Wato kamar yadda muka faɗa satin da ya wuce cewa sallah ita ce tushe na addini, kamar yadda ya zo a hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce as-salatu imaduddin, faman qamaha faqad aqama ad-din, wa man hadamaha faqad hadama ad-din. Mun karanta wannan hadisi a satin da ya wuce kuma mun fassara shi. To Annabi sallallahu alaihi wasallam kuma ya ce mana a hadisin mu na yau, ya ce mana menene? Qala sallallahu alaihi wasallam: sallu kama ra'aytumuni usalli. Ku yi sallah wato kamar yadda kuka ga ina yin sallah. To ta yaya ne za mu yi sallah kamar yadda muka ga Annabi sallallahu alaihi wasallam yana sallah? To akwai wato siffofin sallah na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kamar yadda ya zo a cikin hadisai daban-daban daban-daban. To ta yaya ne za mu gane wato siffofin sallan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kamar yadda ya zo da su? Dole sai mun je makaranta, dole sai mun tambayi malamai, dole sai mun yi bincike. Ba wai kawai ka zo kawai ka kama yin sallah kamar ra'aitan nas, kamar yadda ka ga mutane suna yi ba. A'a, sallah saboda tana daga cikin wato ginshiki na addinin musulunci, saboda haka dole ne wato mu nemi ilimin ya za mu bauta wa Ubangiji, kamar yadda Allah subhanahu wata'ala a cikin hadisul qudsi yake cewa ta'rifuni qabla an ta'buduni, fa in lam ta'rifuni fa kaifa ta'buduni. Wato ma'ana Allah subhanahu wata'ala a hadisul qudsi yake cewa ta'rifuni qabla an ta'buduni, ku sanni kafin ku bauta mini. Allah subhanahu wata'ala ya ce idan ba ku sanni ba, ta yaya ne za ku bauta mini? Saboda haka babu wata hanya da ake sanin Allah subhanahu wata'ala a kuma sanya za a bauta masa, wato sai an je makaranta, sai an nemi ilimi, ko kuma an dinga tambayar malamai haka. Saboda haka ƴan uwana masoya manzon Allah masu bibiyan mu a wannan shafi, wannan wato mawdu'in namu yana nuna mana cewa lallai mu yi ƙoƙarin mu koma makaranta, mu riƙa tambayan malamai, duk da dai cewa insha Allah ku kuna bibiye da mu a cikin wannan shafi namu, za mu kawo muku wato hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gabatar da wato sallansa gwargwadon iko, ba tare da mun rage muku komai ba a ciki. Amma kafin nan mu sani cewa ita sallan nan Allah subhanahu wataala ce inna salata kanat alal mu'minina kitaban mawquta, wato tana da wasu lokuta da Allah subhanahu wataala ya ajiye. Wannan ka'idar lokacin shine ake buƙatan wato ɗan adam, ko in ce wato musulmi, ya gabatar da wannan sallah a wannan lokacin. Ba a buƙatar kana matsayinka na musulmi kana je an kira sallah amma kana harkokinka, baka damu da ka je ka gabatar da wannan sallan ba. Ana buƙatar cikakken musulmi duk wani abu da yake yi, saboda duniyar an halicce ka ne kawai saboda ka bauta a Ubangiji. Saboda haka duk wani aiki da kake yi, matsayinsa da darajarsa bata kai wato bautan Ubangijinka ba. Duk wani abu da kake yi, idan ka ji an kira ka wato ka je ka gaishe da Ubangijinka, to ka ajiye wannan abun ka je ka gaisa da Ubangijinka. In ka dawo wato sai ka ɗora daga inda ka tsaya. Wannan shine za mu magana akan wato abin da ya shafi lokutan sallah. Za kuma mu yi magana akan masu yin sallah akan lokaci da kuma waɗanda ba su yin sallah akan lokaci. Sannan kuma gangaro mu gangaro har mu zo mu yi bayani akan yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake gabatar da sallarsa. Inda kuna bibiye da mu a cikin wannan shafi, ɗan uwa masoyi manzon Allah sallallahu.